To jama'a, barka da warhaka da wani lokaci, ga fassarar takaitattun labarai daga nan FVM Hausa International, sunana Umar Abdullahi. An tabbatar da mutuwar wasu ma'aikatan ruwa guda uku 'yan ƙasar Indiya bayan da sojojin Amurka suka kai hari kan wani jirgin ruwa mai dakon man fetur a mashigan tekun Oman da ta zarga da keta dokar hana zirga-zirgar jiragen ruwa na Iran. A ranar Laraba ne dai aka kai wa jirgin MT Stabelo hari yayin da take ɗauke da ma'aikata kimanin 24 na Indiya, inda aka ceto 21 daga cikin su. A wani saƙon da aka wallafa shafin X, ministan sufurin jiragen ruwa na ƙasar Indiya Sarbananda Sonowal ya ce nan ba da jimawa ba za a kawo gawawwakin mutanen uku zuwa gida. Amurka dai ta kai hari kan jiragen ruwa guda uku a tekun Gulf cikin wannan mako, dukkaninsu ɗauke da 'yan ƙasar Indiya. Kwanaki 3 baya dai an ceto ma'aikatar Indiya kimanin 24 da ke cikin jirgin ruwan dakon mai mai suna Marivex kafin ya nutse da su. Sakataren tsaron Birtaniya John Healey ya yi murabus bayan ya zargi Prime Minister ƙasar da gazawa wajen cika alkawuran inganta kuɗaɗen da ake kashewa aikin soji. A wasikar da aiki na murabus ya ce Keir Starmer da ma'aikatar kuɗi ba su fitar da kuɗaɗen da ake buƙata ba wajen mamma a ɓangaren tsaron ƙasa, tare da nuna damuwa kan karuwar barazanar tsaro daga yankin Rasha. To ana shan takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International, kuma za ku yi sauraron labaran FVM Hausa kai tsaye a gidan rediyon Kausin da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar. Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da ƙudurin dokar ƙirƙirar 'yan sandan jihohi. Wannan ƙuduri na zuwa ne bayan kada kuri'a a zauren majalisar da ya gudana ranar Alhamis ƙarƙashin kakakin majalisar Tajudeen Abbas, wanda ya bayyana 'yan majalisa kimanin 288 suka amince da ƙudurin, yayin da huɗu suka ki amincewa da shi. 'Yan majalisar sun ce amince da ƙudurin ne ta hanyar ɗaga hannu saboda na'urar kada kuri'ar ba ta aiki a lokacin. Shugaban majalisar Godswill Akpabio ya ce 'yan majalisa za su kada kuri'a kan kudirin a zama nan gaba, inda ta mika shi zuwa kwamitin gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya na majalisar. Har yanzu a Najeriya kan batun siyasa wannan karin, inda jagoran jam'iyyar adawa ta NDC a Najeriya, Sanata Seriake Dickson, ya yi kakkausar suka game da gargaɗi ga magoya bayan ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar Peter Obi da ma mataimakinsa Rabiu Musa Kwankwaso kan yunkurin ɓata sunan jam'iyyar. A wata hira da ya yi da gidan talabijin na Arise, tsohon gwamnan jihar Bayelsa ya bayyana cewa jam'iyyar ce ke yi wa 'yan takarar alfarma, ba wasu suke mata ba, inda ya nuna takaicinsa kan abin da ya ce magoya bayan 'yan siyasar na yi wajen ganin sun bata sunan jam'iyyar da ma bijirewa dokokinta. Sai dai a 'yan kwanakin nan dai ana samun sa'insa tsakanin magoya bayan Obi da Kwankwaso da ma shugabannin jam'iyyar tun bayan rahotannin sauya wasu 'yan takara a jihohi daban-daban. To ƙarshen takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi ke cewa ci gaba da bibiyan FVM Hausa kai tsaye a kafar Facebook, YouTube da ma TikTok, har ma da gidan rediyon Kausen da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar.